Kamata duk malamin da zai yi magana kan abun, ya kamata ku tambaye shi sukunna, shin kai ka san abin da ake kira umarni da Larabci? Shi umarni a Larabci ya kasu kashi huɗu ne. Akwai yubna ala sukun, akwai yubna ala hazfi harfil illa, akwai yubna ala hazfin nuni, akwai yubna ala fatihi. To abu ɗaya za ka yi ka karyata ni duniya, kawai sai ka kawo hadisin ka ce haba, ga hadisi ya bada umarni wanda aka ce yi sallar azhar raka'a huɗu lokaci kaza, yi sallar la'asar raka'a huɗu lokaci kaza. Duk surutun da kai duniya, in ka yi surutu cikin tirela, wallahi baka kawo wannan umarnin ba, ba abun da kai da kai da wanda baka yi magana ba kai shiru, wanda ya shiru ma ya hirfa ma kanshi asiri. Saboda haka abu ɗaya za ka yi duniya ka ƙure haya masussuka, kawai mu ji ka jawo hadisi ka ce ga yanan cikin Buhari, ga yanan cikin Muslim. In mutum ya karanto hadisi, tambaye shi, tunda ga siga umarni da muka ba da, tambaye shi ina umarni yake cikin hadisin. To akwai abin da zai iya gaya maka, sai ya ce a'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu imani, kun san mun gaya muku cewa mu ba mu ɗauko bulala da kulkuletu. A Alƙur'ani za mu tusa kan Malam Yahaya Masussuka sai ya gane. A cikin Alƙur'ani dai zai gane. Wannan zancen da wannan maganar ta shi Malam Yahaya Masussuka ya kawo ta cewa wai sigogi na fi'ilul amr, ba haka ba ne. Wayyo Allah. Abinda zan fara cewa, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin min ibadihi tafdila. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kare ni ga wannan abin da ya jarrabe ka da shi na talallabiya, na bauɗewa cikin rashin gane karatu. Wallahi wannan maganar na tabbata dukkanin ɗalibin ilimi wanda ya san me ake magana, me ake ce ma ilimi, wallahi wannan maganar za ta sa ya ƙara gano cewa Malami Yahaya Masussuka an yi gabas ya yi yamma. Wato yan uwa ɗaliban ilimi, ku fahimci ni da kyau. A cikin Ƙur'ani zan tusa kansa kuma sai ya gane. Wannan alamomin da ya kawo guda huɗu, cewa duk inda ba a gansu ba to wannan ba fi'ilul amri ba ne. Alamomi ne inda nuhat, alamomi ne, ba siyagul amri ba ne, a'a, alamatu fi'ilul amri ne. Alamomin da ake gano fi'ilul amr su ne as-sukun, hadfun nuni, hadfu harfil illa, al-fathu, da dalilai kowanne. To wannan su ne ya kawo, wai irin su yake jiran sai ya gani cikin hadisi kan raka'o'in sallah, adadin sallah azhar raka'a huɗu, irin sa wannan umarnin yake jiran ya gani. To idan har kana tambabar irin wannan, to wannan ai Qur'ani ne kake son ka rusa baki ɗaya. Qur'ani ne kake son ka rusa baki ɗaya. Akwai siyagul amri fil Qur'ani was sunnati nabawiyya, sigar yanda fi'il amr yake zuwa cikin Qur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah ɗaliban ilimi a bari a fahimce ni. Siga na farko kai tsaye ƙarara akwai fi'ilul amr, wanda fi'ilul amr din dai da wanda Malam Yahaya Masussuka ya faɗa shine zaka gani, shine zaka gani. Irin a ce aqimis salata liduluki shams, kaga aqim, aqim, ko kuma a ce alaikum anfusakum, kaga wannan fi'ilul amri ne. Ko kuma warka'u, irka'u, kaga irka'u fi'ilul amri ne. Ku yi ruku'i tare da masu ruku'i, fi'ilul amri ne kanara. To akwai wannan cikin Qur'ani. Kuma akwai horo ne amma ala sighatil mudari, fi'li mudari'i za a kawo. Allah subhanahu wataala ya gaya muna: liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Yunfiqu ne, Malam Yahya, yunfiqu yana mi? Yana ciyarwa. Sai aka ce liyunfiq, sai aka ɗaure filin liyunfiq, ga ya'un ta alamatul mudara'a, ga ya'un ta alama ta cewa wannan fili mudari'i ne. Yunfiqu yana ciyarwa, ga ya'un ɗin. To akwai irin wannan. Sannan akwai almasdarun na'ibu an fi'ilil amr.
Duka cikin Qur'ani masdari za a ambata, amma masdarin nan niyabatan an fi'lil amr, yana zaman madadin fi'lil amr. Mu dawo cikin suratul Qital, suratul Muhammad, a farkonta Allah subhanahu wataala ya ce: fa idza laqitumul ladhina kafaru, sai ce mi? Fa darbar riqabi. Fa darbar riqabi, darbu ne, darba, darba ba fi'il amr ba ne, amma amr horo ne. Masdar aka kawo ya zamo madadin horo. Idan kuka haɗu da kafurai a wurin yaƙi, fa darbar riqabi, ku bigi wuyansu. Aka kawo darbar riqab, in kuka haɗu da su, bugun wuya. Haka Allah ya ce, fa darbar riqabi, bugun wuya, ma'ana kenan ku bugi wuyansu, ku sare su kenan. Kaga wannan masdar aka kawo amma madadin fi'il amr. Sannan akwai alkhabaru ma al'amr, labari za a basuwa tare da horo, labari tare da umarni. Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda aka wajabtar da shi ga na gabaninku. Labari aka basuwa, amma labarin tare da mi? Tare da umarni. Kaga kutiba bina wajal majhul, ba fi'il amr na ba wanda kace sai shi kake jiran gani ba. Kai, subhanallah. Haka ma akwai walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Labari yake badawa, iyaye mata yurdi'na auladahunna, suna shayar da ‘ya'yansu. Labari aka basuwa, amma akan mi? Ala sighatil amr, horo ne. Ko kana kawo mana inda Allah ya ce mata su shayar da ‘ya'yansu? To wannan shine horo tare da ba da labari. Saboda ka in kana kan babar irin wannan cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Qur'ani ne kake son kai condemning din shi. Haka ma akwai al-khabaru ma'an nahyi, labari ake badawa amma tare da hanawa. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin suratul Waqi'a: la yamassuhu illa al-mutahharuna. Wurin bayanin Qur'ani, la yamassuhu illa al-mutahharuna, ba mai tabin Alqur'ani sai mai tsarki, sai masu tsarki. Wannan menene? Labari, amma kuma tare da hanawa, tare da hanawa. To ire-iren wa'annan ne ake samu cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu da muka yadda da Alqur'ani, muka yadda da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san da wannan. Wallahi na ji kunyar wannan magana taka, kuma na tabbatar da duk ɗaliban ilimi sun ji wannan kunyar, saboda sun gano kwata-kwata baka san inda aka yi ba. Waɗancan da ka kawo alamatul amr, alamomi ne na fi'il amr: as-sukun, da kuma hadfun nuni, da kuma hadfu harfin illa, da kuma al-fathu. Wannan alamomi ne na wurin malaman nahwu. Amma Alqur'ani shi kuma akwai siyagul amr, wanda wani masdar na faɗa, masdar za a faɗa. Darbar riqab masdar ne, ba ko fi'ili ba ne, amma kuma horo ne. To irin wannan ne yake zuwa cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dinga cewa wai lallai lallai mutum shi kawo inda an ka ce a yi sallah raka'a huɗu, saboda su jahilai ba sa ganewa, kuma su ne yake son ya dibiltarsuwa. Alhamdulillah, mutane suna nan suna ganewa. Wannan attahaddi da ake maka yana walwale kan mutane su gano. Yanzu dai wannan dai kwata-kwata baka ma san inda karatu yayi ba ga wannan gaba. Wannan alama da ka kawo, ko dai mu ce son raina ka so ka ɗora mutane kansa, Allah ya tuna maka asiri, ko kuma wani abu. Saboda haka don Allah, in za ka faɗi magana, akwai ɗaliban ilimi kuma wallahi suna da kaifin basira. Da Allah ka bari ka tantance. Ka ji ko? Almantiqiyu, alfalsafiyu, logical, ka bari ka tantance. In ka tantance, to sannan ka watsu, kada ji kunya. Amma dai wannan kam wallahi akwai kunya a ciki. Waɗancan alamomi na fi'il amr daban, waɗanga siyagul amr su kuma daban. To irin wannan ne ake samu cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai su ce sun ga annabi yayi sallah, yayi kaza, yayi kaza. To jira haka sai an ce kai ma kai, manzon Allah yayi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وسلامه على آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah muke gode ma, sarki mai iko, mai komi, mai kowa, da ya ba mu dama kuma muka komo a wanga lokaci. Mika ta'aziyya nake yi zuwa ga dangi wayan yaran nan da aka kashe guda shida. Ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jama'a, yau da kullum wanga na daga cikin alamomi na ƙarshe. Wanga na daga cikin abin da ya kamata musulmi ya falka, ya yi shiri. Wallahi, domin matsayin rai a cikin musulunci, rai ɗaya a cikin musulunci ba ƙaramin abu ba ne. Amma yau cikin mujtama'anmu kusan mu ce kashe rai ya fi sauƙi da komi. Ko ta wani hanya, ta hanyar boka ne, ta hanyar ka sa wasu a kashe ne, ta hanyar guba ne. Na ga kamar wanga laifi na da sauƙi a cikin mujtama'anmu. Amma da za mu koma baya, me ke kawo haka? Kuma yau ake wa'azi yau da kullum. Malumma sun yawa, ana gargaɗi, amma kamar har yanzu mugun aikin ci gaba yake yi. Balle dai an zo wurin kisan kai. Ba komai ba ne wai duka saboda romon duniya. Domin lokacin da rayuwa ya kai mu, ina ga wani ya hallaka domin ni in samu abin da nake so, tankan duniyan ya kai inda ya kai. Ina jin in ba da hankali ba, ba sa hankali ba, abin ga zai yi kuma shiru kamar ba a taɓa yi ba. Saboda me? Malumma da sarakuna da gwamnoni wayanda Allah ya zaɓe su shugabanci wanga al'umma, kowa na da abin da ya sa mu gaba. Ba hidiman al'umman ya dame mu ba. In da hidiman al'umma ya dame mu yau, ina jin da kukanmu ya rage, domin Allah ya ba mu ƙarfin musulmai, muna da kuɗi, muna da iko. To amma da yake ba batun kanmu da kanmu ya dame mu kamar yadda musulunci ya horo ba, shi ya kawo haka. A taƙaice, rai a wurin Ubangiji yau a ce kamar yara shida tare da uwarsu a kama a kashe, kuma cikin unguwa. Kashe mutum ɗaya na ɗaukan lokaci ɗaya, lokaci ba gaba ɗaya ne za ka yi ka kashe mutum ba. Mutum Allah ba shi ƙarfi iya gwargwado, zai yi struggle da kai, yana kara, yana kuwa. Don shi wanga jama'a da aka iya aka shiga aka kashe uwa da 'ya'yanta ga, akwai aiki. Gobe kiyama akwai aiki. Mu masu faɗi a ji ba za mu iya shiga a ciki ba, domin ba mu wurin abin ya faru. Amma jama'a, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tausaya. Ya ku gwamnoni, ku mini gafara in muku wanga zance. Kun ga yadda Najeriya yake yi yau da kullum, miyagun ayyuka iri-iri faruwa yake yi, dare na yi, gari na wayewa, miyagun ayyuka na faruwa. Shin mun taɓa zama muka binciki kanmu, muka gano me yasa abin ga ke faruwa? Muna da sauran ƙasashe tare da mu, yaya mu kaɗai yau abin yake cikawa da mu haka? Gwamnoni, ku binciki kanku.
An muku hisabi, ya ba ku mamaki. Ku dai ku yi shugabancin ku, ku yi abin da kuka dama, ku ci, ku sha, ku faɗi abin da kuka dama, ku yi hukunci da kuka dama, ku sa wanda kuka dama sarka, ku sake wanda kuka dama, ko da mai laifi ne, kuma wanda bai da laifi ku kulle shi. Insha Allahu an qarib, an qarib, in ji Allah, wa innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Kuna ga lahira na da nisa, duniyan na nan yana hannunku. Jama'a, wanga story, wanga labari bai da daɗi. Duk wani musulmi da ke da misƙala zarra na imani, wanga labari ma kurun ya ishe malumma da ya zamo shi ne abin da ya kamata a yi hutuban shi. Don yana da ban tsoro a kama uwa da 'ya'yanta shida a kashe. Ku dubi la'alla kallon da muke yi ma wanga lamari, mutum ba za ka fahimci ba. Amma da za ka duba, duba mace da ubanta ya haife ta, ta girma, ta kai minzilin ta yi aure, ta yi aure. Jama'a, mace da yake bata taɓa sanin wani namiji ba, ta yi aure, ku duba wahalan da za ta sha. Bayan haka ta yi ciki, ta yi ciki wata nawa, a je likita ba kuɗi, a yi rance, a duba, a yi allura, har ta zo ta sauka. Wanga ran nan da Allah ya hura mata har ta zo ta haifin nan, aka ba wanga rai tarbiyya, ya zamo mutum, ya kai minzilin shekara 2, 3, 4, 5, 6, 7. Subhanallah. Subhanallah. Bayan haka a iya a samu mutum wai don romon duniya. Romon duniya, ko menene, ko menene wanga abin da ya faru na wani abin romon duniya ne. Kawai a zo a kama ta, a kashe ta tare da 'ya'yanta. Allahu Akbar. Cikin unguwa. Allahu Akbar. Ko na san ba dare ba ne. Tun da dare ne mai gidanta na nan. Wanga mai gida ya je ya ji zuciyan shi, ya je ga duniyan nan. Date ɗin da abin ga ya faru, ina jin bai kara bacewa a cikin kan wanga mai gida. Wanga date ɗin da aka kashe yaran ga, aka kashe matan ga, mijin nan ba zai mance ba har duniya ya tashi. Kuma cikin unguwa ba su yi kara ba ne, ba su yi kuwa ba ne, ba makwabta ne, ko dai me ya faru? Kiyama akwai magana, kiyama akwai magana. Yara har shida. Amma ba za ka ji wanga lamari ba inda ya taɓe ka ne. Just imagine yaronka da kake da shi shekara 1, shekara 2, ka ga kaman ga wani ya sa wuka ya yanka shi. Kai dai yi wannan picture da kanka ka gani. Yau rayuwa ya zamo abin ban tausayi. Kusan dabbobi ma wasu dabbobin sun fi mutane, sun fi wasu mutane. Don yanzu ba tausayi, ba rahama. Domin yara dai da ba su cikin kowane case ne. Amma a iya tara duka a zubar. Wallahi, lamari ne mai ban tsoro. Ya kai mana kaman kuma komai bai faru ba. Amma da wani magana ne kaɗan na tsakanin malami da malami, da yanzu social media ya tashi ya tsaya. Kamar yau musulunci mu ba mu kaddara rai, ba mu kaddara rai. Da a ce wani malami aka yi ma, ko aka zagi, ko aka yi wani abu, da yau za ka ga social media ya zama wurin gambar, kowa na haushi, kowa na kuwa, amma a kashe mutane shida, adi, kamar wani abu bai faru ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kun da kuka yi kashin nan, kun shiri. In nan duniya kun samu kanku, lahira ba za ku samu kanku ba. Tunda saboda duniyanci kuka yi. In ji Allah.
Man kana yuridu al'ajila ajjalna lahu ma nasha'a liman nurid. In duniya kake so, jinkiri kake so, tsawon rai kake so domin ka more, in ji Allah, wai zai yi, amma ga wa? Ga wanda shi ya ga dama, ba kuma yadda kake so ba. 10, 100 za ku nemi duniyancin, an ba ɗaya, biyu, uku, hudu, wasu kiɗayayyu.
Ban gane ba.
Eh, sa'annan me? Gobe kiyama a sanya maka wuta. Kashe rai mutum guda, wasu maluma ma ba gafara, ba gafara. Wasu maluma ba gafara in ka kashe rai da gangan. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, muta'ammidan, da gangan, fajaza'uhu jahannama, sakamakon ka ne jahannama, baka da wani excuse. Fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, kuma zaka dawwama ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi hushi da kai. Wal'ana, ya tsine maka. Subhanallah, kashe rai mutum guda, da mutane 10 za su kashe su, za su gamu su kashe mutum ɗaya, su duka yan wuta ne. Balle a ce har yara har shida tare da uwarsu, bakwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gwamnoni, ku san abin da kuka yi, in ba shi ba gobe kiyama kuma kuna da question. Eh, gwamnoni, ku tashi, kun iya ku binciki, kun iya ku samu. Wai ma ka ji wai yanzu za a kai mai shi court a ci magana, gashi ya kashe, ya confess, ina wani batun cin magana? To amma a yi ababa na faruwa, wani ya kashe wani, a kama kamar an kulle, a sake mai kutte kiyama. Kun gani siyasan da kuke ciki na duniyancinku, Allah na jiran ku, Allah na jiran ku, wallahi Allah na jiran ku. Ku da ku ta siyasa, ku zalunci wanda za ku zalunci, ku cuci wanda za ku cuci, ku yi duk satan da za ku yi, dargan da za ku yi, ku yi, insha Allahu. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji na jiran ku. Yana nan yana jiran ku. Kowa ya yi abin da ya ga dama. To shi kan da ka so duniya, ka sa wanka gaba, bismillah. Bismillah. Amma da kamar kasa ne da akwai doka, da ka san ka kuskure. Eh, wani je zo ya sata doya, wani abu kadan, a kama shi a kulle, a sa sarka. Bar wani ma a kashe. Amma kana ga babban laifi, babban mugun aiki, a kare kuma ya je banza. Sha Allah bai je banza ba. Ku wayanda aka kashe muku familin ga, hakuri muke baku. Hakuri muke baku, ku yi hakuri. Allah ya saka muku. Don wanga babban bala'i ne. Wanga miji ban san yadda zai kasance ba, wanga miji ban san ya hankalin shi je ba. Yara har shida tare da matan shi. Ba karamin lamari ba ne. Ba karamin lamari ba ne sam. Amma shugabanni, ku tashi ku tsaya, ku yi adalci. Kiyama na jiran ku. Wallahi, in ka bar kesin ga ya je banza kamar yadda ababa ke faruwa ya tafi banza, wallahi ba za a kwashe lafiya kiyama ba. Yaran da suke future, wanda za su zo gobe su zamo wani abu, an kama an kashe duka. An kashe su, an kashe su, an kashe. Ban fahimta, me kuke so? Me ake so? Me kuke so? Yara har shida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi, ga yanda al'ummanka da kake kukan nan, ga yanda suka zama, ummati, ummati, ga yanda lamari ya kasance. In duniya kuke so, Allah je ba wanda ya ga dama ne. Amma wa man arada al-akhirah, kada ka so lahira. Kun ga nan ga man kana yuridu al-ajila, fi'il mudari yayi shi domin son duniya yana continue ne. Man kana yuridu al-ajila, wanda ke son duniya ne, ajjalna lahu ma nasha liman nurid, kuma ga wanda muka ga dama. Amma da ya zo wurin lahira, wa man arada al-akhirah, wanda ya so lahira, sharatin ne, wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha, kuma ya aikata mata aikatacceniyan shi. Sharatin ne, wa huwa mu'min, kuma mumini, ya kasance kai mumini ne. Wa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allahu akbar. Lahira, kan da duk kake son lahira za ka samu, amma ba duk wanda ke son duniya Zai samu ba. Allah sa mu dace. Allah ba ku hankuri. Musulunci ya zama abin da ya zama musulunci. Da wani batun wanke hannu shi ka ga ana faɗa, ana wani zagi, amma ga ɓarnan da Allah bai so, wanda Allah ya ce ran musulmi guda, ran musulmi guda fa ya fi ginin Ka'aba, ya fi Ka'aba. Ana zub da jinin mutane Najeriya, an zub da jini, an zub da jini, an zub da jini, har yau ana zubarwa. Wani mataki za a ɗauki, jama'a? Wani mataki? To Allah iya mana haƙuri muke bawa wayannan dangi, Allah ba su haƙuri, ya ba su ladan musiba. Allah kiyaye kuma gaba, ya kiyaye musulmi baki ɗaya. Allah haɗa kan wanga al'umma, Allah haɗa kan malumma, Allah haɗa kan sarakuna, domin haɗin kan wayanga da muka kira shi zai kawo a iya a kare wanga al'umma. Amma in ba da haka ba, ba kyau, domin kiyayya na tsakaninmu, in ma kiyayya ko ta wani hanya ya zamo, ma na dangi ne, na addini ne, domin wannan kin wannan yau mazhabanci yana ciki, ya bar mun rarrabu ana kin juna, ko ko a'a na kiyayya na son wani abu na duniya ya sa wani ya kashe wani. Ina jin abin sai addu'an gaske da sarkake niyya. Mu sarkake niyyarmu. Ina jin rayuwar da aka yi ya fi wanda ya saura, wanda ya saura bai da yawa. Rayuwar da aka yi ya fi wanda ya saura. Shi dai yan baya da za su taso, wannan wani abu daban ne. Sun kuma ne ga shi sharrin da aka ma musulunci, wani an yi ma musulunci ne, ba shi bawan Allah nan ba dangin uwan nan kurun aka yi ma ba, an yi ma musulunci ne, domin abin da ya taɓa musulmi a addinance ya taɓa mu duka. Wallahi lamarin ga ba haske. Allah dai sa a yi a karɓi, a zantar da hukunci, a karɓi hakkinsu a ba su. Allah ka tarshe mu baki ɗaya. Duniya ya kare, maganan nan ba daɗi. Na ga hotunan su duka ba daɗi. Kai dai bari ka ɗauki ɗanka mai shekara 2, sa picture shi kan idonka, wani ya zo ya sa wuka ya yanka shi, ya daddasa shi, ya kashe shi da gangan. Ya za ka ji? Wani abu za ka yi? Abin da za ka yi ya kamata a yi mataki, a ɗauki mataki nan ga. Allah ka tarshe mu. Allah sa mu yi duniya lafiya. Ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu, lahirar mu kuma ya fi duniyar mu. Ya Allah, ya Ubangiji, kai ne mai yi. Ka mana, mun sa 'ya'ya hannunka. Abin da ka bayar ka albarkaci rayuwarsu, ka kare su da kariyar ka, shiryar da su da shiryarka. Ka sa su zama wanda za su zo su daga tuta na addini, wanda za su mana addu'a ya kai mana. Mu kuma ka kyautata namu bayan wayanda suka tafi. Sun tafi, yanzu dai ba abin da ya saura. Ba abin da ya saura. Ana tafiya ne tun daga kanana ma sun tafi. Ba su yi tsammani ba sun tafi. Don shi ban sai da zance nan ga. Allah ba ku haƙuri, ya ba ku ladan musiba. Allah haɗa hankulan wanga al'umma. Ku bar batun faɗin mazhabanci, ba shi ba ne. Aƙidanci ku bar shi. Yana daga cikin abin da ya wasar da musulunci, ya raunana musulunci. Ku yi ƙoƙari. Karatun da kai ka kira zuwa ga Allah, ba da zagi ba, ba da rarraba al'umma ba. Rarraba al'umman ga ya kawo mana cikas cikin mujtama'u da Najeriya da Ghana baki ɗaya. An raba mu. Za ka ga wane da wane, uwa ɗaya uba ɗaya, amma wai musuluncin da ya zo ya haɗa mu ya kuma rarraba mu. Maluman da ke kira zuwa ga rarrabuwa, kun shiri gobe kiyama. Domin rabuwa haramun ne, haɗin kai shine wajibi. Haɗin kai shine wajibi, haka Allah ya ce. Mu duka mu riki Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an, shi ce wala tafarraqu. Bayan ya horo mu ga mu, shi ce kada mu rabu. Allah ya fi mu sanin bambanci ga ka zamo kaza, wani ya zamo Tijjaniya, wani ya zamo Shi'a, wani ya zamo Izala, amma duk da shi wai kada mu rabu, amma malumma na faman su raba mu. Rabuwan ga ya kawo mana rauni, ya kawo mana cikas, ya ka samu dan uwa na faman a kada dan uwansa saboda akidanci. Menene addini na Allah ne, yi wanda ka iya ka bar shi, wanda ka iya kai, wanda baka iya ba ka bar shi. Shi na za mu sai da zance. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.